من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن، خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات تائبات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا
نعم.
وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم، لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. وبعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan gari mai albarka a cikin Bodinga Local Government, garin Ƙwauren Miyo. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wa mutane wannan gari albarka. Malami na farko ya gabatar da nasiha game da abin da ya shahi ɓangare wanda ya shahi ɓangaren mu'amala. Ni kuma zan ɗan tattauna game da abin da ya shahi ɓangaren shi karan kansa aure, da kuma akan me ake aure, da kuma dokokin aure. Da yawa matasa suna tsunduma a cikin gulbin aure na soyayya, amma kuma akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata su mai da hankali a kansu saboda sabke nauyin amana na iyali a rattashin alkiyama. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, ya ƙona suka yi imani, ku anfusakum, ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم، لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Sannan Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa idan Allah ya kira masu imani ɗayan biyu ne, ko dai umarni ne da a basuwa a tsaya a ji umarnin Allah, ko kuma hanawa na za a yi. To sai Allah ya ce ku anfusakum, ku tsare kanku, wa ahlikum, ku tsare iyalanku, naran, akan wata wuta. Wa quduha an-nasu wal hijara, wannan wutar abin da abincinta mutane da duwatsu. Malaman tafsiri suka ce mutane nan ana nuhin al-kuffar, kafirai, su kuma duwatsu ana nuhin al-asnam, gumakan da suke sassaƙawa suna bauta koma bayan Allah. To sai Allah ya ce ku tsare kanku, ku tsare iyalanku daga wata wuta. Wannan wutar sai aka kawo ta kan sigan nikira cewa wa quduha an-nasu wal hijara, wannan wutar abinda abincinta mutane da duwatsu. Ta yaya za ka tsare kanka, ka tsare iyalinka a lokacin da za ka yin aure? Shine ka koma ma wani hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya ba da shawara ga duk wanda zai aure ya cika wannan shawara don ya kiyaye kansa da iyalinsa daga afka ma wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam shina cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwajuhu. Idan ya zo muku biɗa aure, sai ku binciki addininsa kuma ku binciki halayensa. Sai manzo Allah ya ce in yana da addini na ƙwarai, ahli sunna na sunni ne. Manzo Allah ya ce kuma ku diba mu'amala ce da dabi'u ne. Ko da shi na ahli sunna, idan kashi yaka ba mata, ko idan kuma zaluntar mata yake yi, ko bai iya ci da mata, huhu ma'ahuna zaune yake bai da aikin yi, to musulunci bai da doki mata a bashi ba in ko shi ga karanta da mutanen garin ga. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ce wa matasa, ya ma'asharar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron samari, wanda duk ya samu alba'a. Malamai suka ce alba'a nafaqatu zawjiyya. Imam Nawawi a cikin Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab ya ce daga cikin fassarar da magabata suka wa alba'a akwai nafaqatu zawjiyya, takalifu zawaj, dauyin da aka azama ma'auraci wanda zai ɗauka ya kula da su, to suna cikin ba'a. Don haka ba a aure babu aikin yi. Shi ne sa wata daga cikin magabata cikin matan sahabbai, lokacin da aka kashe mijinta a wajen yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce ta je ta yi idda. A wajen idda sai ce ta je wajen Ummu Hiram. Sai ce amma tilka imra'atun yagashaha a sahabi, wannan mace ce sahabbai na suna zuwa wajenta. Sai ce itaddi inda Ibnu Maktum, ki je ki idda wajen Abdullahi ibn Ummu Maktum. Wa kana rajulan a'ma, mutum ne makaho. Tada'ina siyabaki, zaki cire tuwahinki ma ki aje ga ƙasa, makaho na bai ganin yanayin jikinki. Amma idan ki ƙara idda ki sanar da ni, kakki yadda ki tsaye da miji ki ce ke yi mai alƙawalin aure, sai ke ga ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da ce balan ma halaltu, a lokacin da ni cika idda ni walwale ni zamo mace wadda babu wani abu wanda Allah ya azama mai in yi sai aure. Sai ce tazawwajan khadabani rajulani, wasu maza guda biyu cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun neme ni aure. Akwai Abu Jaham, akwai Muawiya. Sai dai ta zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, na ƙara idda, a tasowa gida zuwa wajenka akwai wasu sahabbanka guda biyu da suke neme ni aure, akwai Abu Jaham sahabinka ne, akwai Muawiya. Sai manzo sai ce amma Abu Jahamin fala yada'u asahu an atiqihi, shi kan Abu Jahamu bai aje sanda ta yi da kafaɗa ta yi, kullun sanda ta rataye take. Malaman hadisi suka ce nan yana da ma'ana guda biyu. Wasu suka ce bai aje sanda ta ga kafaɗa ta yi, kenan kashi yaka ba mata, shi ma aibi ne ga mace. Wasu suka ce a dogo tahiya yake, yana iya taya cin rani ya daɗe bai dawo ba, shi ma aibi ne ga mace. Don haka ya ku mutanen ƙauren biyo, ko da ka tayi cin rani to ka yi ƙoƙari kai ma ka taho cin bazara, domin cin rani kamar iyalinka suna da haƙƙi gare ka, su ma za su zama maka abin tambaya a ratashin alkiyama. Sai manzo Allah sa sama ya faɗi sahabi ne wannan yana da matsala, bai ba da shawara a aure shi ba. Sai ce wa amma Muawiya, amma shi Muawiya da kicci ya bi ki cikin mazaje cikin sahabbai na Shi ko su'ulukun la mala lahu, shi ko zaune yake bai da kuɗi, bai da harkar yi. Amma ina baki shawara, ankihi Usama bin Zaidin, ki je ki biɗe Usama ibn Zaid ki aure, ina tsammanin Allah zai sanya mu aurenki albarka. Tace fa nakahatu bihi wa gabattu fihi, ni ko biɗe Usama ya aure ni, Allah ya ba mu zuri'a masu albarka sanadiyyar da ya umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan daga cikin abin da zai jawo ma mutum ya kula da tarbiyyar gidansa akwai biɗar uwa ta gari. Mafi yawa yanzu in an zo biɗar aure, sai ka ga wadda aka biɗa daban, wadda ta cika sharaɗin daban. Shekaran jiya wani ya zo biɗar aure gari, sai da tsaya bakin makaranta yasa aka sallamo ni. Ya ce, "Malam, kai ne wani?" Ni ce, "Eh." "To an ce kana jagoranci aure." Ni ce, "Da ne." Don wata rana nawa wani ma'aikaci jagorancin aure, ya tahi kulle ni police station. Sai da ya hisgo mota ya ce, "Liman, shigo mota." Ni ce, "Me faru ranka?" Ya ce, "Shigo mota, wallahi ko matsala, wallahi zan kulle ka." Ni ce, "A ina, ba ko Najeriya ba, ya haƙuri alhaji." To kuma babba ne fa, ya jawo mota, wannan yanci ta ya hisga, ina ciki, ya ce, "Malam, akwai matsala." Ni ce, "Mi faru?" Ya ce, "A ni dai ina son wani, shin matan nan da kuka bani aure, shin budurwa ta ko bazawara?" A ce Allahu akbar. Sai na ce, "To mu dai islamiyya aka kawo mana ita, budurwa ce, kuma ka bi ta kan aure, kuma mu jagoranci muka yi ma mun haka ka gidansu, ba mu san abin da ya faru ba." Ce, "Wallahi lima akwai matsala." To a wuce wurin dai, ba mu isuwa. Kaga kenan daga cikin abin da ake so in za ka biɗa, ka biɗi aure ga matar da ta cika tana da ɗabi'u na ƙwarai, tana da addini, sannan kuma tana da mi, tana da kamun kai. Amma sai haka mutum ya zo ya ce yana son hara doguwa, sidiliya, mai kamar kaza, ya ta baka misali duk ya kare, babu addini ciki, babu ɗabi'a. Wannan kuskure ne. Abu na biyu, idan an zo neman aure a nisanci hira wadda take kullun. Yanzu an kai matasa ba su hira sai bayan isha'i, kuma za su samu ta kwarkwala. In an laɓe kwarkwala, babu wuta, babu nefa, babu sola. Don haka za a ga kwarkwala kuma matsatsa, kuma ana hira logab. Su matasa sun sami nikodi, wala gaskiya ne. Don haka idan an zo ana hira, sai ka je yana ce mata, "Saki jikinki, baki da matsala, na yi niyya aurenki, wallahi ba zan cuce ki ba." To da ke ji mutum yana saki jikinki, yana tattalin lalaba ɗamarun wuyanki, ki ke shi mari, ba mijin aure ba ne. Ba a hira. Akwai wani da an ka zo mai daddiyarsa, sai ya ɗauko kujera guda uku sai ya jera, ya ce, "Wannan kujera ta ɗiyata ta mai kafasi kenan." Ya ce, "Wannan kujera kuma ta ɗana na mai neman ɗiyata, wagga kujera kuma ta uban da ya haihe ta. Ku ci gaba da hira." Sai ya zaune, sai ce, "Baba, akwai koyawa, akwai su kalmomi na soyayya da in ni kulho su, baba, wallahi dai ina da." Ya ce, "Ka faɗe su in ji daɗi, na haihe ɗiya ka ce mata I love you, na ji daɗi. Amma ina faɗa ma gaskiya, ba zan tashi ba, ina nan ka kahun." Sai zama hira ta yi wuya, saboda dai da ake son a yi hira bai yiwa, saboda ga uba zaune. Don haka da yayi wata mai ya ce, "To baba dai ina ganin dai baka dai son kila ya aure ɗaya." Kai ce, "A ka yi magana, ina saurare, ka yi magana." Wannan kun ga kenan hira jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa la yahla wannan rajulu bi imra'atin illa dakhala shaytanu bainahuma, ko illa kana shaytanu ma illa kana thalisuhum shaytan. Kada ɗayan ku ya keɓanta da wata mata face na ukun su shine shaytan. Shaytan ko ba umurni da shi ayi sallah ba. Ash-shaytanu ya idukumul faqr.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Wallahu ya'idukum
والله يعدكم مغفرة وفضله.
Wallahu
والله واسع عليم.
To wajen neman aure ana son a cika waɗannan sharuɗa. Na farko, idan kan neme ta aure ga mahaifinta, ya ce ya yadda ma ku zo ku yi magana, to a yi magana takaitatta, ka a yi hira da yawa. Wance to a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Ka san wani ustazu ya zo neman aure, shi ma sai da ya dai innal hamdalillah nahmaduhu ya kare dai, sai ya ce, "Amma ba'de, sunana ustazu wani, abin da ya kawo ni, uridu an ka haki kaza ka yayi larabci ne ya kare. Tace, "To gaskiya ni ba ka yi min ustazu, saboda kaga tun farko dai ka fara innal hamdalillah, tunda ba masallacin juma'a muke ba, ka fara yi min kalmomi laziza masu daɗi waɗanda zanjin wani zuyi zuyi na daɗi." Allah ka samu dace. To don haka kenan daga cikin abin da ake so, namiji in ya biɗi ɗiya an ka bashi, to sai a yi ƙoƙari a turo da ciyawa su yi biɗa aure. Biɗa aure nan shine a yi siga na basuwa an karɓa, kamar yadda aka abin ya faru zamanin magabata. Abu Darda ya aika a biɗo ɗiyar wani cikin ya hada da ɗansa, ya hada da ɗiyarsa, a ɗansa. Daga ƙarshe shi da kai ne ya ce an ba wane, ka ba mu ɗiyarka mu ba wane, sai ya ce an ba shi. Daga basuwa sai aka yi sadaki aka ayyana. To babu wani abu wanda ya rage illa a zo a yi shaidu.
Don haka wasu motoci da aka cikawa na alewoyi da wasu abubuwa da aka yi na bidiyoyi waɗanda Allah bai sabkar da hujja a kansu ba. Akwai wanda za a bida gangaren more, an ka cika ƙurƙiran mota, ɗan ƙaramin mota nan ta kwasar yashi, an ka cika ta da kaya, an ka sai kwandon goro 10, an ka sa abubuwa ga sunan da alewa da komi, an ka gasa rago, an ka yi rafin dinai, an ka ɗauko jikka miliyan 1, an ka shigo za zuwa waje ne. Shi ba mai ne ke buga mini waya, yace malam ka zo tsaya ka gani, wallahi za ka ga da azartar da sunna ga auren ga duk abin da ya shahi bid'a wallahi ba zan yi shi ba. Ina cikin halo sai ga mutane kowa da horar shadda an yi anko, wai bai dan mata da ana sun yi su 100, kowa da mashin ɗine, an zo an zazzana, masu motoci sun zo, an zo da mota, kafin a sauke kaya sai ya hito, ya ce malam bismillah hito, sai ne hito. Sai ce ina waɗanda suka zo bida, sai kowane dattijawa sun yi su 10, kowa ya ce to mu wakilai ne, aka ce ya ce a mutum biyu nake so a bani. Wa abbaban yaron da ke bida, aka ce ga kanin baba dai osu guda ba, ya ce to taho. Kai wa dan uwanka, ya ce ga wani nan, ni ko shi kuma shi ya kade na, ya ce to taho. Ku biyu ɗaya za ku shigo wa falon, duk na uku ya shigo na fasa ba da ɗayata. Haka ji. Sai ɗaya ce to kuma na farko a zo da kwandon goro guda, a zo da 40,000. Duk abin da an ka yi ba shi ba, ni ciya ko an ka biya ta baya, an ka zube wasu katim katim ɗin da ni ga kulloro, a kai ma ɗana a ce ya sai suwa ya ƙara aikin ɗaki, wallahi tallahi ban sun komi in bancin sadaki 40,000. Kuma yarinya mai kabasi ba ta mallamai ta ba, ka san da garin gari an gama cina kaɗin ƙafa gurman ya haurin ta ba su ruwa, sai a ce akai maka Allah ga ta kunan ta mallamai, don ɗaya ce amana. Shi mallami ba a bashi mace mai kyau, sai a samu wata rudadda wadda take kaɗin ƙawa kamun inna, sai a ce akai maka Allah kun ka san Allah zan biya ma sadaki, kaga tunda sharri ne wai zai biya mai sadaki. To wagga ba ta mallamai ta ba, ustaziya ce, tana cikin mata masu capacity, muhaffafatun baida a gaira mufadatin tara'ibuha mas'ulatun kassa janjali. Ai wajidin kajidin rime laysa bi fahishin idza hiya nasatuhu wala bi mu'addali, hadaddiyan mace ce. Sai ɗaya ce to shikenan ayi sadaki, aka yi sadaki 40,000, ya ce kun kimtsa a daura aure. Sai ɗaya ya ce a dai ba mu dama insha Allah za mu koma. An kwashi kaya da rafin rago ɗin nan da an ka rafe rago, mi kawo bai da aure ga rago da rago ban kararren rago ga sashe. La ilaha illallah Muhammadu rasul. Ga wani can miyo sun kawo. To kuskure ne jama'a, wajen bida aure ba a bidi'a. Shi da sa matasa ga sunan sun yi muna yawa, sun yi muna yawa sosai, amma sun kasa yin aure saboda wahalhalun da ake azama aure. Ku diba kissa, ko shi ina kawo irin wannan kissa zai sauƙi ga bida aure. Hadisin Ummu Sulaimin ɗaya ya ishe ka, wanda yake cikin Riyadu Salihin Imam Nawawi, wanda Abu Talha ya zo biɗar aurenta, take cewa irin kai idan ya biɗi mata ba za a maishe shi ba, sai dai ni ina kyamar kafirci a musulunci. In kana son in aure ka, ka zo wajen manzo Allah ka amshi kalimar shahada, ban son komi na dukiyarka, kalimar shahada ka ta zamo shine matsayin sadaki. Kuma manzo Allah ya jagoranci auren, aka haihi diya, aka haihi da Abdullahi, ya haihi diya guda tara, kulluhum qad qara'ul qur'ana wa hafiztahum, dukkanin sun karanta alqur'ani kuma sun haddace shi. Sanadiyar an samu aure sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba bidiya ba. Ku diba kissar Sa'id ibn al-Musayyibi lokacin da ya ɗauki diyarsa ya ba dalibi ne, diyarsa ɗalibi ne, mata ce ta rasu, aka waye gari bai da wanda zai aure, ya ba zuwa makaranta, mallan ya aika ya kira shi, na ba ganin ka mutuwa makaranta, ce eh wallahi mata ta rasu, ce to baka zuwa in baka mata, ce duk Madina wa zai bani mata, ni da man da aikin yi illa zuwa karatu. Ka san da haka ake mallan, na ce na bi wata yarinya mai kafasi, ita ma na karantar da ita, lalle bai ta aure, an ka ce mallan zalla nake man da harkai. Ka sa bin mallan zalla wanda gaba ɗaya in ya hito ga islamiyya wagga makaranta ya zubi littafai ya ɗauki wasu ya runguma ya tai haka har rana ta waɗi. An ka ce mallan zalla wata minahika tsohuwa ta soke ni can. Mara imani, ina karanta da mutane addini a hana bin mata saboda ɗaya ina ana kallahu. To ku diba wa gani, sai ce to ni na baka mata, ka je ka zo. Ya zo sai ya zauna, sai ce ni wani Sa'idu na ɗauki ɗiyata wance na baka bisa ga sadaki dirhami 10. Sai ce na karɓa. Bayan ya karɓa sai ya ɗauki dirhamin 10 ɗin sai ya bashi, ya ce idan matarka ta zo ka bata matsayin sadaki, domin Allah cewa a ba mata sadaki. Wa atun nisa sadaqatihinna ne.
وآتوا النساء صدقا وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
Fa in tibna.
فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
In an zo bai da aure aka yi sadaki mata aka ba, abin da ya sa kawo ka amsa kuɗi yanzu, Saboda akwai wasu abubuwa da kuka sai waɗanda Allah bai aza muku sai su ma wahala ta. Babu, Allah bai aza muku waɗannan ma, duk bidiyoyi ne. Allah bai aza ka zo sai ka wahala kanka ba, wai a baka diya budurwa ka jira wai hatta da cibin da za ka cin abinci wai gidansu za a kawo ma. Babu inda aka ce haka nan. Kawai mata ka bida an yi sadaki, to shikenan za a baka matarka. Kuma ina haka ya ma daɗi, domin in ka sake ta ba ka tahowa da kanta, ba ta tahowa da kanta a kwashi kaya, kayan ka na kawai za ta ɗauki akwatin ta da wasu abubuwa ta kama, babu ma wanda ya san an sake ta. Abu na uku, bayan an zo an bi da aure, an ce an kai ƙarshe an ba wane mata, yarinya bata ma san an ɗaura mata aure ba. Sai ya kira ta, ya ce mata, kira ta, wance ki sani na ɗaura miki aure da wane, kuma na yarda da ɗabi'unsa, na yarda da halayensa, don haka shi ga ki aure, shi an mijinki, kuma an ɗaura aure. Ta ce ma baban, sami'tu wa da'atu wattaba'atu wa anqattu. Baba na ji, na yadda, na amince, na ba da goyon baya, duk abin da ka zaba mini na gamsu da shi, mahaifina, ba za ka zaba min abin da bai dace ba. Ka ji ɗaya ƙwarai, ka ji ɗaya ƙwarai. To bayan an daura aure sai ya komo Madina. To su ko mutanen Madina idan suka yi bako ba su da abincin da za su ba bako, to za su ɗauki duci su kaɗa ma makwabci, da makwabci ya ga duci ya faɗo, to shi kenan bako an kai, sai a zo a ɗauko abinci a kawo mai. Shi da sa Qur'ani yayyabe su, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ko kwana kai sai ka kauta ko ka yadda ba. Allah madaukakin sarki ya yabi mutanen Madina, yace wallazina ja'u min ba'dihim yaqulun lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan, sai ya ce wa yansuruna Allah wa rasula ulaika humus sadiqun, siddiqun ko sadiqun. Sai ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Sai Allah ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. To wannan da aka kawo, za a kawo mai amarya bai da abinci, sai ya ɗauki duci ya kada makwabci ne, sai makwabci ya ga duci ya sauko, sai ya ɗauko abinci ya zo ya sallama ya bashi, sai da ya kada duci bakwai ga gidan makwabta ne. Yanzu wani makwabci na za ka kada ma duci gida ne, ya ji duci ya faɗo mai, ya ɗauko ma kula ta kaza ya kawo. Ai kana kada duci wala zai hito da sanda tai, ya ce to Salmanu, na ga ka kada min duci, ka hito gani in ka cika, ka zo in kana ji da ni. Sai a yi faɗa. Amma kuga su mutanen Madina ba haka suke ba. Dare yana yi, ya ɗauko ɗiyarsa, ya tahi na mata wa'azi, ya kwankwasa ma miji, ya ce kwankwankwan, ya ce man kwara alba wake kwankwasa, ya ce ana Sa'id, ya ce Sa'id, ya ce ban yi alƙawari, ya ce Sa'idu ne babanka, baban mataka, malaminka. Matan da baya bai gane ta ba, tana bayansa. Sai ɗaya kwankwasa, yana kwankwasa, sai ɗaya ango ya hito ya ce ka ji tsoron Allah, ka wa Allah da'a, ka kula da tarbiyyar matar ka, yi mai wa'azi, ita ma ya mata wa'azi. Sai ya jawo hannunta, sai ya dunguza ta cikin gida, ya jawo ango, sai ya dunguza, sai ya ce musu sai da sahi. Malam ko da ya zo ya yada hitila, ya diba mace, haɗaɗɗiyar mace, sai ya yi nafila saboda gode ma Allah. Waɗancan kuloli da an kayo su mogal ɗinsu daga makwabta an ka waƙe. Kasa ana son ango an kai mai mata, ba wai littafi zai zuwa da su ba, komai ana ajiye shi inda ya dace. Kaza zai zuwa da madara. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka kai mai Nana Aisha, Asma'u bintu Yazid tana ba mu labari a cikin Adabu Zuwa na Albani, an zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mata, sai da ya shigo da madara. Don haka sunna ne a zo da wani abu mai daɗi, irin madarar na wadda take kana jin wani kwakwalwarka na walwalwal haka da saboda daɗi in kana bulbulata. To haka aka zo, kuma yancin samu na a zo da bankararrar kaza ko zabo. Don haka da aka zo da wannan mata, ango yayi sallah, suka yi haniyan, sahiya na wayewa ya gode ma Allah. Ka sa abin da ya faru? Wata ne 6 bai dawo islami makarantar su ba. Sai malam ya aika a kira shi. Malam ya ce a kira ka, ce matsalar ka mata, kuma mun baka mata, kuma ba ka dawo makaranta ba. Sai ce a ina malam, ai makarantar ka kuma na yahi makarantar ka, babu ni babu karatu wallahi. Sai ce to me waru? Sai ce matar da an kawo mini, duk ilimin da nake so sai na ɗauko littafi da niyyar in zo a karanta da littafin, sai ta ce littafin ta har da ce ta sauke, ta fahimce shi, a zauna a yi ma karatu. Malam an kai mai mace kuma an kai mai karatu gida ne. Ka sa abin da ya faru? Da ta samu ciki, ɗanta na farko suna ne Muhammad bin Idris Yaqubu Ash-Shafi. Kana jin mazahib guda huɗu: kana jin Malikiya, kana jin Shafi'iyya, kana jin Abu Hanifa, kana jin Ahmad bin Hanbal. Su ne shugabannin mafi yawan mazahib guda huɗu. To wannan daga ciki akwai ɗan su Sa'id ibn al-Musayyabi, jika ne, jika ne. To kaji suna ne Muhammad bin Idris Yaqubu Shafi. Ka san Imamu Shafi'i yana cikin masu istinbadi na Alqur'ani. Wata rana wani bature ya zo wajensa. In mun ce bature muna nufin mai jan kunne, ba musulmi ba. Da ya zo wajensa ya ce, ah, wai kai Imamu Shafi'i, Allahnka ya ce cikin Alkur'ani ma farradna fil kitabi
ما فرطنا في الكتاب من شيء.
Wannan wanda ba musulmi sai ce Allah ka ya ce ma farradna fil kitabi min shay'in, ba mu yi sakaci komi ba cikin littafi na wani abu, duk komi mun sa cikin Alkur'ani. Sai ce sai Imamu Shafi'i ce eh gaskiya ne, babu abin da babu cikin Qur'ani. Sai ce to wada mai inda Allah ya magana burodi. Sai ce to burodi kuma? Ya ce ai ƙwarai, tunda Allah ya ce komi ba mu yi sakaci ba cikin littafi, komi mun sa, to ina Allah ya ambaci busandi? Ya ce kai bari mu dama Imamu Shafi'i, ga buhu na hulawa, faɗa min busan da nawa ya kai, kuma ka kawo min aya. Sai Imamu Shafi'i ya ce to hayo mu tahi. Suna taya saman jaki, ba tsaya ko ina ba sai gidan burodi. Sai ce ina manaja? Sai ce gani. Sai ce Allah, buhun busan dinga buhun burodi nawa ya kai? Sai ce to busan dinga in aka yi kaza aka sa kaza, lalle yana buhu kaza. Sai ce kai ni aya ni ce. Sai ce Allah ce fasalu ahla dhikri.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Sai ce Allah ya ce fasalu ahla dhikri, ku tambayi manajan burodi. Allah ce in tambayi shi, shi ya ahla dhikri ne. In kuntum la ta'lamuna, idan kun kasance ba ku sani ba, Allah ya ce in tambaya. Ka ji a kahiri na kawo ma aya. To dan dan su yana cikin waɗanda har istinbadin ijma'in malamai sai da yayi. Aka ce sai da ya shiga bukka yana ta muraji Alqur'ani, ina na zai samu ijma'i, sai ya kawo ayan nan da ake cewa man yushaqiqir rasula.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى.
Yani ma tabayyana lahu
من بعد ما تبين له الهدى نوله.
Wa man yushaqiqir rasula, Allah ce duk wanda ya saba ma dan aike, shine manzo, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana garai, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, sai ya bi hanyar da ba mu'minai suka bi ba, Allah ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin nan da ya jibinta, wa nuslihi jahannam, Allah ce sai mu shigar da shi wutar jahannam, wa sa'ad masira, makoma ta yi muni. Abu na huɗu, ango idan an kawo maka amarya, wajibi ne ka zauna da amaryan nan ka faɗa mata matsalolin gida da abubuwan da ya kamata ta yi da abin da bai kamata yi ba, saboda da yawa ana kawo matasan mata ba su san yadda gida yake ba, sai su yi ta katobara, ana ta samun matsala saboda ba a sanar da su ba. Wani ango ya yi aure, sai ya zamo ita matar da ya aura mugun surutu gare ta, gidan makwabta take zuwa, sai ta zauna a yi ta hira, duk ya dawo sai ya aika ya kira, ya buɗe murya, ya aika ɗan aike. To saboda shi kuma bai da ilimi, sai ce mata wance na sami ki doka, gidan wane da wane ki bar zuwa sai an kira ki, in ki sake shiga gidan wane na sake ki saki uku. Yana rufe baki sai ta shiga da gudu ta yi gidan. Ba a ce mace an sake ta ba, kure na wala mace da ka ce wai in ta hita zaka sake ta, gara ka ce kana zane ta, ta yi tsoron bulala. Shi yasa Umar bin Khaddabi buloli biyu gare yana ta yi, akwai na zane mara ji, akwai na discipline gida. Haka babu laifi don ka aje bulala a aiki yarin, amma dai ba ana son a buge su ba. Shi ne babban malamin Malam Abbas Jega cewa yayi a tafsiri da wajen wani ribuhunna, ya ce in an zo za a bugun mata, duk inda adda daraja ba a bugu illa a bugi duwawunta gaba ɗaya, duk a zane su. In ta kawo ƙara ta ce ya bani gashi mara imani ba ustazan ƙwarai, sai a ce to ka san akwai hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, in yurida islahan yuwaffiqu Allah, suma idgami su hakaman min ahliha ko min ahlihi, sai a tattara su a ce to ke ce ya buge ki, ina ya buge ki, gwada muna. Tana gwadi, ita ta san raɗaɗin da ta kwasa. Kaga ka sa hikima can, an hana abugi la ta durbil waja, ba haka hadisi ya ce ba, kada ka buge ta ga huska, don huskan nan yasa ka kalla ta dan bursuna ma hoda ka je ka ce mata I love you, I miss you, yake mankanin zuciyata, duk huska ka gani ko ba huska ka gani ba? To sai an ka ce kakka bugi huska, sai an ka ce ka samu wani tun da nasi ya ce wani ribuhunna a buge su, amma bugun gaira mubarrahin, ba bugu mai hidda borarrai ba ko mai hidda kolallai. To in an zauna da amarya, daga cikin abubuwan da ake son a gaya musu akwai gaya musu gaskiya, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku imaninsa ba zai cika ba har sai ya nisanci wasa da ƙarya, ko da wajen magana da wanda zai aure ne. Abu na biyar daga cikin abin da ake buƙata akwai ci da mace halat, domin haramun in kana ba matarka haramun, kuma haramun yayi kiba cikin jikinta, ana jin tsoron haramun nan ta yi tasiri, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kullu lahmin nabata bil haram fannaru aula bihi, duk naman da yayi teɓa yayi kiba da haramun, to wuta ta hincincimta da shi. Akwai nuna mata muhimmancin manzon Allah. Da yawa ana aure mutane ba a karantar da su darajar manzon Allah, ba a karantar da su iyalan gidan manzon Allah, da yadda manzon Allah yake mu'amala, da yadda manzon Allah yake son juna, musamman na iyalinsa. Don haka wajibi ne ka zauna da iyalinka, kakka zama mata abusan kam ɗarira. Kuma mai nunawa ya zo, lokaci yayi.
Na so in yi da saƙon abubuwa, amma dai a yi hankuri. Wa fi hadzal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.